Salamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokacin. A cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarshe dai Alhajin su Dadi ne ya shirya tsakanin tare da ƙara fahimtar da su ƙarfin zumunci da kuma sakaci da zumunci. Suka yi godiya aka fahimci juna, ya sa aka kira Zulfa da ke ɗakin Hajiya. Tana sauraron su tun farko. Ta roƙi iyayen nata gafara kamar yadda mijinta yake buƙata, haka aka yi. Ta tsuguna a tsakiyarsu ta ce ta san ta yi kuskure, don Allah a yafe mata. Suka yi mata ɗan nasiha, ta yi godiya ta miƙe ta bar su a gurin. Sai lokacin Alhaji ya ce to yanzun Laraba aiki ya rage naki, don kin san halin ɗanki da tsaurin tsiya, sai ki kira shi don ya ji da kunnuwan shi ga ku a haɗe an sulhunta, a samu yarinyar nan ta koma ɗakinta haka nan. Shi ya kira Dadi da wayar shi, yana ganin kiran Alhajin ya ɗauka. Lokacin suna tare da Hindatu kwance saman gado, tana ɗan shafa shi a hankali kiran ya shigo mai. Da sauri ya ɗaga yana mai gaida mahaifin nashi cikin ladabi. Nan yake ce mai ba ni ke magana da ke ba, uwarka ce Laraba da ‘'yan uwanta a gasu. Ya miƙa wa Mama Laraba wayar ta karɓa da sallama. Sai da ta tambaye shi yaya suke a can, ya ce alhamdulillah, ta ce ya gaida Hindatu ɗin. Nan take cewa Alhaji ƙarami zancen matarka Zulfa ne, ga mu nan gabaki ɗayanmu mun haɗu a gidan yaya. Mun haɗu a gidan yaya kan maganar. Don Allah muna mai baka haƙuri, komai ya wuce tsakaninka. Ka maida matarka ɗakinka. Haka nan don Allah. Ya ce mama, idan fa Zulfa da mama ba su baki haƙuri ba a kan cin zarafin da suka yi miki, wallahi ba zan haƙura ba. Ta ce haba ɗana, komai ya wuce. Na ce maka ga mu nan gabaki ɗayanmu. Yaya da Alhaji sun sulhunta komai a tsakaninmu ai. Ya ce to shi kenan. Ta karɓi makullinta a hannun Sa'ade. Zan faɗa mata inda na ajiye mata su ta koma kafin na dawo.
Mama Zulai ba ta so a ce ɗiyarta ta koma ba haka siƙau, sai ya zo ya je inda suke. Amma jin amsar shi ya sa ta san ba inda zai tafi. Ya gama maganar shi kenan. Mama ta yi mishi godiya tare da mai nasiha ya yi ta haƙuri da iyalan shi don mata sai haƙuri komai girmansu suka yi. Suka yi sallama ya kashe wayar, kowa na jin yadda suka yi ko banza Mama Laraba ta ƙara wankuwa a zukatan masu zarginta a cikinsu. Nan Alhajin su Dadi ya ce gobe yake so Mama Zulai ta mayar da Zulfa ɗakinta don yau yamma ya yi, shi yasa ba zai ce ta koma yau ɗin ba gidanta. Aka yi sallama bayan yau kowansu alheri suka watse, kowa ta kama gabanta cikin jin daɗin samun sulhu a tsakaninsu yanzu. Hindatu da ke kwance a gefen mijinta tana jin komai, ranta ya ɓaci. Dan dai ita bata so dawowar Zulfa ba don zaman kishi kenan. Bata ƙi a ce an bar ta daga ita sai shi ba a gidan duk sauran su watse ba. Balle wannan yanayin jin daɗin da suke ciki a tafiyar da suka yi. Ji take yi da ma a kullum su kasance a haka tsakaninsu. Da ya fi mata komai daɗi a rayuwarta. Ta fahimci bata ji daɗi ba don yadda ta sauya a lokaci ɗaya ga yadda suke da farko da shi. Ya ce kai mata, mata, wai duk haka suke da baƙin kishi ne ga baki ɗayansu? Komai babu wacce ke son ta buɗe ido ta ga wata a tare da shi. Dan dama Sa'ade ce bata fiye yawan halin ba sosai a kansu, ita ma tana ɗan taɓa nata idan abin ya motsa mata. Mu dai washe gari sai ga 'yar aikin Zulfa ta shigo tana cewa Mama Amira an ce na karɓo keys a
Na ce wa anti sun dawo kenan? Anti ta ce ai kin ga zahiri tunda sun karɓi key. Na san sun yadda yake buƙata ne shi yasa ya sauko yanzu. Ba su da tunani ne, abin da ya yi Mama Laraba shi ya yi su don abu ɗaya suke a gare shi. Amma sai take ganin ita uwar yanzu ta fi Mama Laraba fawa a gare shi. Dole ta hau kanta ta taka ta yadda take so. Ba a fi minti 10 ba sai ga 'yar aikinta ta dawo ta ce an ce ta zo ta ɗauki Hanifa. Anti ta ce da ni kwaso musu kayansu ki ba su ki kira mata 'yar ta zo. Na kwaso na kira Hanifa ta zo, ana kiranta tana fitowa ta ga 'yar aikin fat ɗinsu. Sai ta saka rikici tana faɗin ita ba za ta je ba. Ta ruga da gudu ta ɓoye a wani gurin na daban. Anti ta ce a bar ta idan ta yi barci za a kawo mu. Matar ta fita can sai ga Zulfan da kanta ta shigo. Ba laifi ta yi sallama. Nan suka gaisa da anti tana wani ciccika tana basarwa ita kaɗai ta ce ina Hanifan take? Ai da kin bar ta idan ta yi barci sai Rahama ta kawo miki ita zai fi. Dan yanzu idan ta biyo rikici kawai za ta yi miki. Ta yi mana wayo. Ta yi mana wayo gare ta balle. Ai da bata ce za ta zauna nan ba.
Na dawo, dama rashina ne a gida ai ya kawo. Ta yi mana, wayo gare ta balle. Ai da bata ce za ta zauna nan ba. Na dawo, dama rashina ne a gidan ne ai ya kawo ta nan. In banda na kasa me take yi a nan ɗin haka? Nakasa kuma? Anti ta tambaya cikin mamaki ta sake cewa Hanifa ɗin ce ke nakashe a nan kowa? Ni dai ta zo mu je, ba na son dogon zance daga dawowata yanzun nan. Dan Allah kuma a ce ga abin da mutum ya yi a gida. Anti ta ce kina so kan Zulfa. In dai a nakashe take ai da yanzun da kika dawo bata ce za ta zauna nan ba. Ta ƙi binki. Wai me yasa ku ba kwa son a zauna lafiya ne wai? Lafiya? Lafiya? Da wa? Da ke? Ai ke ma kin san ba zaman lafiya tsakanina da ke Sa'ade. Ni da kika aure ma mijin da zan aura tun muna yara saboda son kai irin naki kika raba ni da shi ta ƙarfi da yaji har kina ganin akwai wani zaman lafiya tsakanina da ke yanzu. To ai sai ki ce mijin naki ya sake ni tunda naki ne ban sani ba. Na shiga rayuwarki da shi kin ga sai ki sa ya sallame ni. Na bar miki mijinki. Ban san yaya aka yi ba, daga inda nake tsaye na ce anti, babu inda za ki ɗin. An same ki da mijinki ne wallahi, wannan ai rashin mutunci ne. Duk wahalar da aka yi miki da Duk wahalar da aka yi miki da ‘ya kuma ki zo kina ƙoƙarin zagin ta haka? Ke fa baki da kunya, wa ya saka bakinki a cikin zancen mu? Ni ba sa'arinki ba ce yarinya, dan da yarki nake yi, ita ce sa'ata. Rama, yi shiru ƙyale ta, neman na yi take yi, ki je ki ji da abin da ke tare da ke. Ni ban da lokacin haukarki yanzu. Ai ko ranta ya yi matuƙar ɓaci da kalmar haukan da anti ta ce da ita. Ta fara bala'i wai sai an fito mata da ‘yarta kowa ma ya riƙe nashi. Ai kowa yana da shi. Ta fara shiga ɗakuna neman Hanifa, anti ta miƙe tsaye ta ce, wannan kuma shine ba zan lamunta ba. Kada ki ƙara shigar min ɗaki ko ɗaya a nan. Ta ce idan na shiga fa me za ki yi? Ta ce wallahi wallahi zan miki abin da baki taɓa zaton ina yi. Zan iya yi miki ba yanzun nan kuwa. Ke ba fa ku kaɗai ne kuka iya hauka ba, kowa ma ya iya cin mutunci. Zulfa, ina raga miki ne don zumuncin da ke tsakaninki da mijina kawai. Mijinki, gyara dai malama ki ce mijinmu. Yanzu kuma ai an wuce wannan. Tun 190 sai dai ki ce mijinmu kawai. Yarinya dai ne ko to? Yarinya ce ce ko? To ba zan bayar ba tunda ba ke kika ban ita ba. Ki bari wanda ya kawo ta ya zo ya ɗauke ta da hannun shi. Idan kuma kin isa bismillah ki shigar min ɗaki ki gani wallahi ke har tijara kika iya ko hauka haka. Sun yi cin mutunci sosai da gori sai da anti ta ɗaga waya ta kira mijin nasu. Ni ko ina tsaye gefe ina jira nake kawai ta taɓa anti ta sha kokawar 'yan ƙauye. Dama na daɗe ban yi ba. Tunda na bar zuwa ɗiban ruwan da mama ke tura ni na bar ko kuwa a can bakin rijiya. Ganin sun fara magana anti tana cewa Heartbeat kai wa matarka magana ta fitar min a fat kafin na yi mata cin mutuncin da ya fi wanda ta zo min da shi. Ya ce a hasale Zulfa kuma again? Wai me Zulfa take ɗaukar kanta ne wai? Nan dai anti ke faɗa mai yadda suka yi, ni dai ban san lokacin da ta silale ba ta bar fat ɗin da anti. Da anti za ta bar ni da na ja ‘yarta na kai mata abinta don ba wani tsiya take mana ba. Banda shagwaɓa ga fitsarin kwance. Sai na saka mata famfas da girmanta. Wayar mahaifiyarta ya kira a hasale tana ɗagawa ke cewa mama ki ja wa ‘yarki kunne wallahi na gaji da fitinar da take saka zuciyata ko da yaushe a gidana da matana. Wallahi zan iya datse igiyar aurenta a kaina ba da ɓata lokaci ba don ta kai ni maƙura wallahi. Hankalin Mama Zulai ya tashi tana ba shi haƙuri bai tsaya sauraron ta ba ya kashe wayar. Ya kira Mama Laraba da Hajiya cikin hasala ya faɗa musu zai saki Zulfa yau ɗin nan. Gabaki ɗayan su ukun sai ga su a gidan. Nan aka tara su a falon anti ana tambayar ba'asi. Anti ta koro magana ta faɗa musu. Hajiya ta ce Zulfa banda abinki ai da yarinyar ba ta jin daɗi da bata ce ba da yarinyar ba ta jin daɗi da bata ce ba za ta koma gurinki ba. Yadda kika yi baki kyauta ba gaskiya. Ina laifin wanda ya riƙe ma ɗa. Sai kawai ta sa kuka tana cewa ita komai ta sai a ce ba ta yi daidai ba. Kowa ta fahimci yanzu an tsane ta. Ba mu tsane ki ba. Muna miki faɗa ne akan gaskiya Zulfa.
Mahaifiyarta ta yi mata tas ta kuma ta bar 'yar in mijinsu ya dawo shi da ya kawo ta, ai dole ya ɗauke ta ya mayar mata da abinta can. Suka ba anty haƙuri don a zauna lafiya suka tafi kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Uwar ta ja mata kunne ta faɗa mata ya ce zai sake ta a yau ɗin nan. Ta ce saki fa mama. Ta ce wallahi haka ya ce min. Jin kalmar saki ya sa ta shiga hankalinta. Da dare sai ga ta wai ta zo ba anty haƙuri. Anty ta ce ai ya wuce ko a sai dai a tari gaba don dai yaro na kowa ne ai. Rashin dawowar Daddy ne ya hana tafiya ta gida. Ga shi mun yi hutu kamar yadda anty ta ce zan tafi gida idan mun samu hutu. Lokacin har anty ta yi 40 ko da lokacin anty har ta yi 40 da haihuwa amma Daddy bai dawo ba suna can da Hindatu ƙasan Turawa. Ni dai ban san me kuma zan tsaya jiran Daddy yi ba ni da za ni gida gurin iyayena a lokacin. Ba su dawo ba sai ana saura sati ɗaya mu koma school suka dawo da safe suka sauka a gari. Gida ya kaure da murna don duk yara suna gidan a lokacin ana hutu. Ko'ina makarantu gabaki ɗaya. Ni dai ban saka su a ido ba ina ciki ina ayyukana. Lokacin Farida ta shigo gurinmu ta yi mana kwana biyu a bakinta ne nake jin wai Hindatu ta haɗu ta yi wani irin kyau da ita har Daddy ɗin shi ma ya yi ƙiba. Ya ƙara haske sosai. A raina na ce ai dole ya ƙetare ya bar min antina nan da wahalar yaran da ba a ko gode mata ba. Dole su yi ƙibarsu suna can hankalinsu a kwance abinsu. Ta dame ni da zancensu wanda ita bata san ina taya antina kishin hakan ba ne a cikin raina. Da ta ishe ni da zancen na ce haba Farida, labarin ya isa haka mana. Yanzu ba kata ta dawo cikin 'yan uwa, an jima kaɗan kina iya jin muryarta inda su ne, tunda su ne masu fitinar tsiya. Ni fa ba sa burge ni don rashin mutuncinsu. Dariya ta yi min tana cewa ke ko ba a yi miki abin arziki ba idan ba ki zo ba fa Rahama. Ke fa ba a yi miki abin arziki idan ba ki zo ba Rahama. Na ɗauki kayan wankin yara da na kwasa na shige da su ɗakinmu na bar ta nan zaune a falo tana kallo. Yaran duk ba sa nan suna gun Daddy da ya dawo hakan ya sa na yi aikina a tsanake har tsawon ɗan lokaci. Na koma falo na kwashi na anty na nufi ɗakinta da shi. Ban san yana cikin ɗakin ba a lokacin don ban shiga ba, ina shiga ban jira amsa sallama ta ba na faɗa ɗakin. Ina cewa anty, wai ko kin san yau saura sati ɗaya 'yan kwanaki sati ɗaya da 'yan kwanaki mu koma school? Magana ta ta maƙale min ganin Daddy da na yi zaune tare da matarsa a saman gado tana kwance. Ya zauna ya raba hannayensa a tsakiyarta yadda take a kwance ɗin. Ya mata rumfa suna magana. Da sauri na juya zan koma inda na fito. Muryar anty ce ke ce min ina kuma za ki Rahama? Kun gaisa da Daddy ne da ya dawo? Cikin jin kunya ga kaya a hannuna haka na tsuguna ina cewa sannu da dawowa Daddy. An dawo lafiya? Yaya hanya? A hankali ba tare da ya gyara zama a yadda na same su ba ya amsa min gaisuwata. Na ajiye kayan da sauri na juya zan fita daga ɗakin muryar anty ne ke cewa Rahama, don Allah duba can ki ɗauko kofi ki haɗa mishi mai zafi ƙwarai. Na ce to anty. Na matsu na bar ɗakin don a takure nake. Na ko kasa ɗaga idona na ƙara kallon yanayin da suke ciki a lokacin. Na ce akwai ma ruwan zafin da na jona yanzu zan haɗa abu da shi. Ta ce to juyo mun sai ki haɗa mai please. Na koma kicin da sauri na juye ruwan da har ya tafasa ko a cikin ɗan ƙaramin flask ɗin da take mai amfani da shi na haɗa cup na kawo masu shi. Yanzun na samu sun gyara zamansu tana zaune da kyau tana ba wa ɗanta nono, shi kuma yana wasa da ƙafar yaron. Sai da na tsaya daga ƙofa aka bani izinin shigowa ɗakin na shiga. Ta ce da ni yauwa sannu Rahama da ƙoƙari don Allah haɗa mishi kofi wai da shi zai tafi can gurin shi. Na haɗa kamar yadda ta umarce ni na ce da ita an haɗa. Wannan karon shi ne ya godiya ya ce na gode Rahama. Ya miƙe tare da miƙa hannu na miƙo mai. Har ya kai ƙofa take cewa da shi dama Rahama ta matsu ka dawo. Tana son shiga garinsu ta dubo gida ni ce na hana ta kada su tafi su bar ni ni kaɗai. Don na san mama ma ƙafar Rahama ƙafarta. Tsayawa ya tare da juyowa yana kallon inda nake tsaye ce in ce dai lafiya za ta tafi ko?
Ni da anty muna aka haɗa baki gurin cewa lafiya anty. Muka ce lafiya. Anty ta ce ka san tun da suka zo bata je gida ba shine na kwaɗaita mata idan an yi hutu sai ta tafi. Sai kuma hutun ya kama baka gari. A lokacin gashi har sun cinye hutun nasu ma a gida. Ya ce okay, a bari na ɗan huta zuwa jibi mu ga abin da za a yi a tafiyar nasu. Ta ce Allah ya kai mu lafiya. Ta juya inda nake tana cewa yanzu sai kwaɗonki ya faɗa Rahama, na san dama shi kike so tuna min ɗazun da kika shigo ko?
Na yi murmushin jin daɗi na ce, "Anty, kin san Inna ta yi aure shi ne na matsu. Na je na ga wani irin zama suke yi a gidanta da mutanen gidan." Ta ce, "Gulma dai, ina ruwanki tun da kika ji shiru ai komai daidai kenan a can. Kada fa ki je ki tayar mata da hankali Rahama." Na ce, "Wace ni? Ni dai ina son zuwa ne na gansu kawai wallahi." Ta ce, "To sai ki fara shiri daga yau kenan ko? Tunda ma Farida tana nan ai ba zan ji kaɗaici ba, zan riƙe ta har lokacin da kika dawo. Dan yanzu jikina ya saba da hutu. Kin lalata ni zuwanki. Kuma fa kin ga da nake samun hutun har na fi lafiya a baya da koyaushe ina cikin ciwo ne ba lokaci." Ni kam zumuɗi ina fita na fara shirin kayan tafiya. Da duk kayan da na zo da su dama na ajiye wa Inna su. Tunda na daina amfani da su na kuma ƙara mata cikin wanda na daina sawa. Tunda koyaushe cikin ɗinki nake a gidan anty. A cewa na ta fita da mutunci shine hasken mace a lokacin nan. Dan in ba ka shiga ko mata 'yan uwanka sai su yi gulmarka. Farida ce ta shigo ta same ni a ɗaki ina ta saka kaya a ƙaton Ghana must go. Ta ce da ni, "Kai Rahama, bakinki bai da kyau wallahi. Ga faɗa can ya kaure a tsakanin matan gidan. Dama kin faɗi ai. Anty Zulfa da Hindatu ke faɗa wai bata gama girki ba. Zulfa ta shige mata gurin mijinta." Na ce, "Ji kuma wani fitina don Allah. Me na faɗa cikin haka? Ita da ta je kusan wata 2 fa suke nema tare da miji shine dan yau kawai har take fitina a kai. Ko da yake ma ita ma Zulfan taku maganinta kenan. Dan ba mutunci ne da ita ba ai." Fitina sosai suke yi har ta kai kowa ya fito yana sauraron su. Har faɗan ya yi nisa na fita wurin. Gori da zagi suke wa junansu, kowa na kiran ɗan uwa da munafiki a tsakaninsu. Abin dai ba daɗin saurare wallahi. Shigowar mai gidan kenan a hasale, ashe ma baya a gidan a lokacin. Yana waje da Bashir da ya zo gurin shi bai shigo ba. Tun daga nesa yake faɗin, "Wai yaya haka, me kuma ke faruwa ne wai haka?" Nan suka yi shiru kowa na muzurai, sai Zulfa ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ji min wannan banzan, zuwa ta yi ta same ni wai akan me zan shiga gurinka bayan na san ba ni ce da kai ba. Sai da yamma." Ya ce, "Stupid idiot. Akan wannan ɗan maganar za ku tayar min da hankalin gida haka? Ba ku ko jin kunya ku?" Murya na ne ya ratsa gurin na ce, "Oya, Amira, Hanifa, Nasiru, ku zo mu shiga ciki. Me kuke yi a nan? Maza ku zo mu shiga daga ciki." Gaba ɗaya suka juyo suna kallo na ina tattara yara. Murmushi ya ɗan yi duk yadda yake a hasale ya ce, "You see, kun gani kuna fitina kan abunku. Yaranku na sauraron ku, for God's sake wani irin tarbiyya kuke gwada wa yaran nan ne haka please." Mu kam mun shige mun bar su a nan, ashe bayan shigewar mu yake cewa babu wacce za ta yi girki yau. Sa'ade ce za ta karɓi girki tunda ta yi 40. Ina shi kenan zance ya ƙare ko? Farida ce ta dawo take faɗa mana hukuncin da ya yanke a kan fitinar, wanda hakan bai ma anty daɗi ba. Dan sai na ji ta hau faɗa tana cewa wani irin ni zan karɓi girki, kuma ni har yaushe na gama kwabari ɗin an san wani girki can. Ni ba na son fitina wallahi. Muryar shi ne ya ratsa falon ya ce, "Hukuncin da na ga damar yankewa kenan a gidana. Sai kuma me?" Shiru tai tana kallon shi ta buɗe baki tana cewa, "Amma dai ka san gaskiya ba a yau. Hey madam, na gama magana ta. It's left for you, idan ma ba za ki yi ba matsalar ki." Ya juya ya fice rai a ɓace. Mama da ta zo ta ce, "Me ma zai hana ki yi Sa'a? Tunda kin yi 40 me kuma ya rage yanzu? Ina ba ke ce za ki yi wani aiki ba, can yaranki ne ga su nan masu yi. Me zai kawo miki fitina kuma da mijinki yanzu?" Amma mama fi sabilillahi har yaushe na yi 40 ɗin da zai jawo min wani aiki can kuma ya ja min fitina a kaina. Mama ta ce, "Ke Sa'ade, na raba ki wallahi da rigima. Ki tsaya a gaban yara kina musu da mijinki akan gaskiyar shi kuma." Shiru tai tana sauraron mama, zuwa can ta miƙe a hasale ta shiga ɗakinta. Ɗauke da ɗanta da ke barci a hannunta. Tunda ta shige ɗaki ta rufo ba ta fito ba, ina ganin ƙarfe 2 ya yi ina idar da sallah na ɗora girkin abincin dare. Tuwo ne musu na farar shinkafa da miyar agushi mai na yi amfani da manja. Akwai naman shanu da shi ne musu amfani, sai ganyen da na saka kaɗan a ciki na egu na miyar da shi. Sai na haɗa mai farfesun kayan cikin rago na haɗa haɗin gargajiya na zuba a kulolin Dadi na haɗa fruit salad na ajiye, ban zuba madara ba, sai za a fita da shi. Sai bayan ƙarfe 5 ta fito falon, lokacin ina ɗaki na fito wanka, ta ce Amira ta kira ni. Hijab ɗina kawai na saka na nufe ta. Ina cewa ga ni anty. Cikin ciccika take cewa me za a girka mai ne na ci da daren nan? Na ce ni da tuwo na yi na farar shinkafa da miyar egusi. Sai farfesun kayan ciki da fruit salad da na haɗa. Ko bai yi ba? Sai lokacin na ga murmushi a fuskarta ta ce kai Rahama, ba ki da dama wallahi, kamar kin shiga raina. Kin ga nufina dan ni ban koyi tunane-tunanen haɗa mai salad ɗin da yake son sha da daddare ba ai. Sannu da ƙoƙari, na gode, kin ji Rahama. Kai ba anty, sai ka ce wani abu. Har da gode mu ta ce ai ba dan ke ba ni wallahi na ma hau ne sosai. Na ce ki yi haƙuri anty. Me a cikin girkin kuma? Ta ce Rahama, ke ba kya ganewa ne wallahi, amma fitina ne ga daɗin nan naku wallahi. Bayan na shirya na zo na karɓi ɗanta da muke kira da Jiniyo, na goya shi ina cewa magariba ya yi anty, kawo shi in saka shi a baya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.